Wanda zai fara addu'a a cikin wa'innan bayanai da muka kawo na burjai, duk wani wanda zai zauna ya wannan addu'a a lokutan da muka faɗa, to zai fara yin salatin annabi 100, istighfari 100, la ilaha illallah 100.
Na'am.
To wannan su ne miftahul amal ɗinsa.
Na'am.
Alhamdulillah. A shi auren Sabila da Sa'adiyya, in dai ba a riga an yi ba da an haƙura.
Na'am.
Idan kuma an yi a ƙara aure, saboda akwai yawan jinya a ciki da matsaloli. Shi dai wannan mai hannu bai da lafiya ma kai tsaye.
Na'am.
Bai da lafiya, kuma ɗan abubuwan da yake samu bai wuce na abinci.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign da Malam Mubarak yake gabatarwa. A kusa da cewa muna kan ainihin shiga burjin a Surdanu, wanda ina ganin jiya aka fara, da haka yau shine zama na biyu. Sannan ku ci gaba da bibiyan mu don jin ainihin yadda bayanai zai riƙa zo muku dangane da dukkanin kowace irin tauraro da kuma ainihin al'amura akan ɗan adam. Kamar yadda za ku ci gaba da turo tafukan hannunku ta wannan lambobi da kuke gani a gaban akwatin talabijin ɗinku don duba ƙaddarar ku da kuma wanne gari ya kamata ku zauna, wacce mata ya kamata ku aura don samun zamantakewa ingantacciya. Ba zan cika ku da surutu ba, bari mu lallaɓa gurin malam don jin yadda ainihin a wanne tagomashi aka zo mana da shi a yau. A karama kallawa, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. قال الله تعالى، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. To alhamdulillah, a baya mun tashi daga inda rana ta shiga burjin Sultan da kuma wani yanayi na duniya. Da yau ma za a ji mu da sababbin karatu, kuma haka za mu ta tafiya wannan watan da muke ciki daga 21 June zuwa 22 July. Za ku ta jin sababbin karatu ne kala-kala. Za ku ta jin karatu kala-kala game da masu burjin Sultanu maza da mata. Da kuma yanayin yadda duniya ke jujjuyawa. Kaɗan daga cikin ɗabi'un masu wannan burji na Sultanu maza da mata, mutane ne masu sauƙin kai, ga su mutane ne masu kaifin basira da tsofin hangen nesa. Domin masu burjin Sultanu mazansu da matansu, idan wani abu zai faru na matsala ko alkhairi sukan iya ganewa, sukan iya raya su ce su fa sun ji a jikinsu.
Na'am.
Irin wannan kuma zai wahala su idrakin abu, su tunanin abu ba su ba samu wannan idraki ba, an riske wannan al'amari.
Na'am.
Allah ya hore musu hangen nesa. Mutane masu hangen nesa, sannan wato suna da shiga rai. Allah ya hore musu shiga rai idan suka zauna a wajen mutane. Yanzu nan za ka ga mutum ya fara wato jin yana son ra'ayinsu.
Na'am.
Saboda Allah ya hore musu iya janyo ra'ayin jama'a. Suna da ra'ayin 'yan boko. Za ka gan su ma'abota ra'ayin 'yan boko ne.
Na'am.
Idan mutum ba wai fahimtar su yayi ba, to lallai sai ka ce irin maƙaryata ne.
Na'am.
Masu ƙaryan kwalliya ne ko wanka saboda kwalisansu.
Na'am.
Su kuma suna yi ne saboda kawai tsafta da kuma yanayin yanda aka halicce su, kawai su fito dai fes abinsu.
Da halicci aka halicce su. Na'am.
Sai kaga ana ganin kamar iyaye ne da su mazansu da matansu.
Na'am.
Sukan shiga yanayi kala-kala na rayuwa da halin ƙunci, amma daga baya Allah yakan ba su dama mai yawa wanda har sai sun taimaki mutane wannan damar da aka ba su.
Na'am.
Sannan kuma suna samun nasara a harkar boko ko harkar sumogal.
Na'am.
In dai suka mai da hankali a harkar boko da harkar sumogal, to lallai suna samun buɗi da ɗaukaka.
Na'am.
Kuma mutane ne masu son su ga ana yawan tara iyali, family, ana yawan mutunta sauransu, ana ta haɗo kan iyali.
Na'am.
A kaɗan daga cikinsu suna samun ɗaukaka a harkar kasuwa, Mafi yawansu sun fi samun ɗaukaka a harkar smogal da harkar boko. Suna da haƙuri da kau da kai a duk abin da aka yi musu wanda yake ba daidai ba. Sannan kuma su mutane ne masu yin haƙuri na ɗan dogon lokaci. Amma kuma idan su tashi mai da martani akan abin da ake musu wanda ba daidai ba, to sukan iya yaɓa magana wanda ba kwantarar a cikin wannan magana.
Na'am.
Wanda mutum sai ya yi da na sanin taɓa su. A yanayin da jama'a za su tsinci kansu za su kasance a cikin wannan lokuta shine samun ƙaruwar ruwan sama da kuma wato tashin wasu cututtuka.
Na'am.
Sannan kuma za a samu raguwar motsawar cutar sanyi.
Na'am.
Za a samu ƙaruwar sha'awa ga marasa, musamman ga marasa aure.
Na'am.
Sannan kuma za a yawaita zamba cikin aminci.
Subhanallah.
Allah shi kyauta. To lallai a wannan lokutan yana da kyau mutane su yi taka tsantsan. Dan ba haka ba akwai matsala ta zamba cikin aminci.
Na'am.
Za a samu yawan wato yawan sake.
Na'am.
Kaga mutum ga abu mai muhimmanci dan ya yi shi sai ya sake.
Subhanallah.
Ana kai ya aka yi haka kuma abu har ya zo ya wuce, sai daga baya mutum ya dinga da na sani. Yawwa, za a samu ƙulluwar alaƙa tsakanin maza da mata.
Na'am.
Za a samu yawaitan samun saɓani da rabuwar aure ga ma'aurata.
Allah kiyaye.
Amin amin. Amma idan an kai hankali nesa kuma ana addu'a, tunda idan ka san da wannan ɗan yaya abu ya kaɗa na saɓanin ra'ayi, daman ka san a yanayin da ake. Sai ka yi haƙuri.
Ƙwarai kuwa. Tabbas.
To shi sa muke faɗan komai ba don wani abu ba, saboda yanayi na juyawa ka gane cewa ga fa yanayin da ake. Kai haƙuri.
Gaskiya ne.
Yawwa, idan ba kai nesa a hankali nesa ba akwai matsala.
Na'am.
Masu neman wani aiki za su iya samu ko wata alfarma.
Na'am.
Idan suka tsaya da addu'a. Duk masu neman aikin gwamnati a wannan lokacin su nema.
Na'am.
Ko neman wata alfarma, insha Allah in dai sun sa addu'a sai abin zai tabbata.
Alhamdulillah.
A hakan ya kamata masu burjin sulɗanu da sauro su mallaki zoben burjinsu da kuma na tauraron su don samun buɗe da ɗaukaka a wannan lokuta.
Na'am. Na'am.
Matan da ya kamata masu wannan burji a su aura don samun buɗe da ɗaukaka a rayuwarsu na sulɗanu su ne akwai Maimunatu, Maryam, Mai Jidda, Muhibba, Muhsina, akwai Mubaraka, akwai Mubaruka.
Na'am.
Da duk sunan da ya fara da ma wato ɗan.
Na'am.
Ɓangaren mata kuma mazajen da ya kamata ku aura matan sulɗanu don samun buɗe da ɗaukaka, akwai mai suna Muhammad, akwai Mubarak, akwai Mustapha, akwai Mumajjad, akwai Muzammil, akwai Mudassir, akwai Mu'azzam.
Na'am.
Kuma ku matan sulɗanu in kuna son ɗaukaka sosai da jin daɗin zamantakewa, ku auri farin mutum.
Na'am.
Yawwa. Amma kuma ba a ce dole sai fari ba, amma dai farin mutum ya fi muku kowa
Na'am.
jin daɗin zamantakewa. In dai aure da alkhairi.
Allah sarki. Na'am.
Idan ɗan kasuwa ne a cikin waɗannan mazaje da muka kawo masa sunan wannan mataye ko macen da muka kawo miki sunan waɗannan mazaje, idan kin kasance 'yar kasuwa ne ko ka kasance ɗan kasuwa ne, to a yi auren gidan biyu.
Na'am.
Idan malami ne ko wato mai harkar fim ko kwangila ko wani harka ta shuhura, in dai ya san zai yi dafa'i, to ya auren biyar.
Na'am.
Ya kasance auren ya kasance biyar ne.
Na'am.
Yawwa, mai ko mai ba da ilimi ko mai harkar shuhura, shi kuma zai iya yin bakwai ko ɗan mai odan kaya. Idan basarake ne ko malami ko ɗan siyasa ko sha'iri ko ma'aikacin kamfani, to ya yi auren gidan takwas. Shi ma bakwai ɗin yana ma sha'iri.
Na'am.
Amma muna jan kunne a guji auren gidan ɗaya da auren gidan uku da auren gidan tara da auren gidan shida.
Na'am.
Da mai neman na abinci kaɗai ba sai ya tara kuɗi ba, ya iya yin auren gidan huɗu. A duk wa'innan auraraki da muka kawo muku, muna da cikakken bayanin su a channel ɗinmu na YouTube. Idan kun bibiya.
Addu'o'in da ya kamata masu wannan burji na sultanu mazansu da matansu ya kamata su yi don samun buɗe da ɗaukaka a wannan lokaci da muke ciki. A insha Allah shi ne ya gafaru ya halimu kafa 1374, sai hasbunallahu wa ni'mal wakil 450. Insha Allah mazansu da matansu za su samu buɗe da ɗaukaka. Kuma sauran burje za mu kawo naku da yardan Allah. Insha Allah wannan shi ne, sai a saurare mu a karatu na gaba.
Na'am.
Insha Allah.
To alhamdulillah, masu kallon mu kun ji yadda malam ya bamu ilimi ingantacce. Amma al'adar shirin, kafin mu karkare shirin, a karama kalla akwai waɗanda suke bibiyan mu a ainihin a bidiyoyin da muke yi, kuma sukan turo tambayoyi daban-daban. A yau akwai wanda kuma ga wani tafin hannu da aka turo don jin ya wannan mai tafin hannun zai kasance.
To alhamdulillah, shi dai wannan mai hannu bai da lafiya ma kai tsaye.
Na'am.
Bai da lafiya, kuma ɗan abubuwan da yake samu bai wuce na abinci.
Subhanallah.
Kuma ga yawan nauyin jiki, kasala, ciwon jiki. A taƙaice dai ya je asibiti.
Na'am.
Kuma ga shi yana da basira amma bai aiki da basira yadda ya dace. Ga yawan mantuwa na damunsa. Nan kuma ga shi ya sa magana aure a ransa.
Na'am.
Kuma ga addu'o'i duk da yake ta yi, ya ji shiru, amma insha Allah komai ya kusa daidaita, addu'o'i za su karɓu.
Na'am.
Kuma ga wasu kuɗi nan da za a turo masa a akawun ɗinsa, za su iya zuwa a cikin kwana biyun nan.
Na'am.
Insha Allah sai baƙi da zai mutanen kirki. Kuma Allah da wannan shekaran zai samu alkhairi mai yawa.
Na'am.
Wannan shine a taƙaice abin da ya ƙunsa.
To alhamdulillah. To aka makallahu akwai wani sunan shi Aminu wanda ya turo mana tambaya daga ga ainihin ƙasar Kamaru, yake buƙatar a mai bayani dangane da auren Sabilu da Sadiya. Ya wannan aure zai tafi?
Alhamdulillah, shi auren Sabilu da Sadiya in dai ba a riga an yi ba da an haƙura.
Na'am.
Idan kuma an yi a ƙara aure, saboda akwai yawan jinya a ciki da matsaloli.
Subhanallah.
In aka yi sa'a ba a ƙi samun kuɗi ba, tunda digiri ɗin lambobin kuɗi na da kyau.
Na'am.
In aka yi sa'a.
Na'am.
Amma kuma za ka ga ga daɗi ne ga wahala.
Subhanallah.
Allah shi kyauta. Matsalar ba za dai ko da yaushe dai cikin matsala. Matsalar yau daban na gobe daban, ta kowane fuska ita kuma matsala ta kan iya zuwa.
Eh, gaskiya ne.
Allah ya sa mu dace.
Amin amin. To akramakallahu akwai tambaya kuma akan ainihin burjai.
Na'am.
A wani irin burjai yanzu a wani irin ƙadami suke, kuma wani irin tasiri suke da shi a yanzu?
To, alhamdulillah, za mu fara da jam'in burjan turabi.
Na'am.
A jam'in burjan turabi, duk wani burji in dai turabi ne, to lallai babban burin zai samu babban burinsa a rayuwa.
Na'am.
Nan ba da jimawa ba, kuma za su samu wato cikan burinsu.
Na'am.
A wannan lokutan da muke ciki.
Na'am.
Ya zuwa ɗan nan gaba. Za su samu arziki mai amfani sosai.
Na'am.
Da hanyoyi na alkhairai.
Na'am.
Insha Allahu yana da kyau masu wannan burjai na turabi su samu wato dafa'i mai ƙarfi.
Na'am.
Wato su dage sosai da dafa'i, kuma su yawaita addu'a ƙarfe 8:45 zuwa ƙarfe 9:44 na kowane lokaci, safe ko dare.
Na'am. Na'am.
In Allah ya yarda za su samu ɗaukaka da buɗi.
Alhamdulillah.
Da mustajaba. Sai jam'in masu burjin wato sai masu burjin sai masu burjin surɗanu da hutu.
Na'am.
A nan har da himluma a ciki.
Na'am.
To za su samu soyayya ta gaskiya a cikin al'umma da suke tare da su. Rayuwa za ta canza, za su samu nasarori tabbatacce a fili.
Na'am.
Abubuwan da su daɗe suna so su yi shi, to zai iya tabbata. Lallai kam.
Madalla.
A Akwai abu da zai faru musu na alkhairi wanda sai su zata ma mafarki ne.
Allahu akbar.
Insha Allah, to in Allah ya yarda su dage da addu'a za su cimma nasarar da ba sa tsammani. Sai masu burjin Jauza'a da Aƙarabu da Ƙausu.
Alhamdulillah. Na'am.
Abin da suka daɗe suna tsammani yanzu, in Allah ya yarda za su same shi.
Na'am.
Abin da suke tsammani suna tunanin ba zai yiwu ba a rayuwarsu, to Allah da zai yi musu cikin sauƙi za su same shi.
Na'am.
Kuma idan shi wannan alkhairi ya zo musu sosai su dage da addu'a da dafa'i.
Na'am.
Su wancan Himlu da Sultana da Hutu da muka kawo, ƙarfe 6 zuwa 7 da minti 7 na kowane lokaci, safe ko dare, za su dage da addu'a.
Na'am.
Su kuma wannan Jauza'a da Ƙausu da Akarabu dage da addu'a ƙarfe 3:30 zuwa ƙarfe 4:44 a wannan lokuta, safe da dare.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan kuma masu burjin Asadu da Mizanu da Jalmu, su kuma nasara za ta zo musu wato akan duk abin da suke nema.
Na'am.
Kuma za su samu sakamako mai kyau, abubuwa wanda zai faranta musu rai sosai. Ɓangaren kasuwancinsu ko ayyukansu za su samu haɓaka da jin daɗi da farin ciki.
Allah sarki.
Abubuwa zai ninku musu sosai.
Na'am.
Akwai alheri sosai da zai zo musu.
Na'am.
Yana da kyau su yi addu'a, in Allah da za a samu dacewa akan abubuwa.
Na'am.
Sai su yi addu'a daga ƙarfe 12:12 zuwa 1:01.
Na'am.
Insha Allah duk wanda zai fara addu'a a cikin wa'innan bayanai da muka kawo na burjai, duk wani wanda zai zauna ya wannan addu'a a lokutan da muka faɗa, to zai fara yin salatin annabi 100, istighfari 100, la ilaha illallah 100.
Na'am.
To wannan su ne miftahul amal ɗinsa.
Na'am.
Sai a yi wannan, sai a yi ya rahim, ya rahim, ya kaliku, ya salamu.
Na'am.
To in Allah ya yarda sai a ci gaba da aiki, in Allah ya yarda buƙata za ta biya.
Allah ya sa mu dace.
Insha Allah kam.
Allah ya amince mana.
Insha Allah.
Masha Allah. To alhamdulillahi, masu kallon mu duka duka a nan shirin ya zo ƙarshe. Kun ji yadda malam ya ba da ainihin al'amura ingantattu, musamman ma irin addu'o'in da mutane ya kamata su yi masu kowane irin burji. Kun ji yadda aka ba ku lokaci da kuma abin da za ku fara yi kafin ku fara gabatar da ainihin addu'ar da za ku yi. Kana kar mu ƙasa a gwiwa dangane da ainihin turo tafukan hannaye don jin ainihin ƙaddarar ainihin da Allah ya tabbatar mana da kuma garin da ya kamata mu zauna, wace irin kasuwanci ya kamata mu yi. Kana wannan cibiya tana ba da magani a wanda yake maganin cuta mai karya garkuwar jiki, ko kuma maganin basir, ko kuma ainihin magani na waɗanda suke yin luwaɗi suna so su daina. To in Allah ya yarda idan kuka yi magana da malam za ku samu waraka bi iznillahi. Abubakar Aran ma nake cewa mu haɗu da ku a wani lokacin. Wasalamu alaikum warahmatullah.